Baba, Abin da ya kamu.
Ku nake saurari. Na'am.
Gaskiya abin da yake faruwa baba, fi sabilillahi mu fa yana ci mana tuwa ƙwarya. Haka kawai duk gari ko ina ba an zaga. Irin cin mutuncin da ake maka a cikin gidan nan kuma na ji muna gani. Mu abin da muke gani baba, a kawo ƙarshen al'amarin nan kurin yarinyar nan baba ka sake ta kowa ya huta.
Kamar yaya in sallame ta? Kamar yaya in sake ta? Kun aura min ita ne? Ko ne kuɗi kuɗi da uwa ku na auro yarinyar nan ne?
To amma yanzu baba shikenan kawai mu muna zaune duk yadda muke ɗin nan sai a zo ta ci mutunci ka a cikin gidan nan. A dinga ci maka mutunci mu muna zaune ba za mu ɗau wani mataki a kai ba.
To me na cin mutunci? Da abin da aka yi min akan na da aka dora sai me kuma? Ba ga ni garau ba. Ta zage ni, ta ci mutunci na, sai me?
Duka.
A'a, mu nan da duk muka tare da kai duka, to haɗe ku zaɓe gaba ɗaya mu da ku duka.
A'a, yo hada
Mu maka dukan da sai ka kasa tashi.
Hada ba masa
Ai, sai ka ta kasa tashi.
Yawwa, a zubta mata haƙoran gaba mai. Haɗiye haɗiye.
Kuma ni ban ga shishigin da zai sa ku dinga shiga sha'anina da waɗannan mutane ba. Me kai ku ne? Na hana ku shiga cikin gidana. Na rasa ya ake kuke jiyo irin waɗannan labaran abubuwan da ake mun.
To baba, labari da babu yake yi ba. To duk garin nan fa an san abin da makota duk suna jin fa abin da ake. An buga ka da ƙasa sun samu labari, an tugure ma hanci suna ji, an mare ka suna ji. Shine duk abin da yake damu.
To kai na farau, na mutu, ba ina nan ba, na daina ci, na daina sha, ina nan fa. Ni din ne dai da kuka sani, Malam Mati, ni din ne dai ina nan a matsayina. An dake ni, an zage ni, an ci mutunci na, ina nan dai a inda nake. Sai me kuma? To na ga take-taken wallahi idan ba tashi tsaye na yi ba a kanku, wallahi za ku zame min matsala a rayuwata ta duniya. Ku fita daga shirgi na. Idan kuma ba kun ki ku fita daga sha'anina da wannan yarinya da kuma wannan uwar yarinya, wallahi zan muku baki, zan tsitsine muku albarka, watsa muku rayuwa ku shiga duniya. Dama yanzu ba kwa shiga gida na so muso mun hauka zab da yawu.
Dama ba an fara tunda ba ma shiga gida fa yanzu.
A'a, to amma dai kuma wannan ai wani abu ne daban, ko ba za mu ɗau mataki don gyaran gidan ba. Tun da ka faɗa ka ba ne yanzu abin da nake so dai shikenan, amma dai a ɗan ya gama ɗan abin da za mu ɗan
Na me? Ba abin da zan iya baku. Ku tashi ku ɓace min daga ni, ku tashi mana.
Amma Hajiya, wallahi na ga wautarki. Wai a ce ki ɗauki aiki ki ba mu wannan tsohon. Kin san ga yadda yake, ni ban ma san ma haka yake ba sai da muka je gida, ashe ko tafiya baya yi. Ke kuma a ganin ki kin ɗauki aikin bashi, ganin kike zai mutu ki ci gado. Ina sane da cewa ya miƙe ya samu sauƙi yana zaune daram yadda kike.
Wato babu inda jikina ya daɗa yin sanyi ya mutu illa lokacin da na je na sami yarinyar nan har a cikin ɗakinta. Na ce ta ɗauko in zo mu tafi, ta bar masa gidansa. Aiko sai ta ƙeƙasa ƙasa sai ca ta mini ita sam, wai ita biyayya aure, ita ba za ta bi ni ba, ita gari gidan miji, gidan iyaye, wai in zaune ta zaune, haka za mu zaune.
To wallahi Hajiya, ni dai ina faɗa miki, wallahi idan baki tashi tsaye ba, wannan dattijan da kike ganin shi yana tafiya a karkacen, wallahi sai yana nan ke koki mace ya ci gadon ki ya ci ta ikki.
Gaskiya kuwa aiko dole in miƙe tsaye, dole duk yadda zan yi in ga na raba auren nan sai na raba shi, saboda makiya abin da suke jira kenan su min dariya. Wannan shine garin neman gida an rasa ido. Oh kai jama'a, kilu ta jabau, kwaɗayi kwaɗayi na ya ja mini yau. Oh la ilaha illallah, makiya da masu suke suka duk abin da muka dan tattara shikenan mun rabu da shi mun koma maula. To ta Allah ba tasu ba, Allah ga ni gare ke ko ta asiri yan nan sai na fasa auren nan, sai an je an lalata auren nan, saboda na lallaba taki, lallaba ta nake yi taki, gara in bugo kayan bu malamai in bayan tsubu a samu a kashe auren a raba auren ta gara mu zauna ina kallon ta yafiye min wannan gidan auren nata. Kai Allah ga mu gare ka Allah, makiya Allah ba dan darajar manzo sallallahu alaihi wa sallama ba, ba dan na yi imani akwai Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, da tun makiya sun ga bayana.
Sosai ma.
Ga na talauce na tsiyace, Allah bai yi ba, Allah ya fi su.
Ai ba zai yi ba ne.
Na gode da wannan damuwa da kika nuna a kaina. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.